بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkamu da saduwa a wannan makaranta ta Daru Nisa'in Nabi sallallahu alaihi wasallam da ke nan masallacin Juma'a na Sultan Ibrahim Dasuki. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai, wallahul musta'an. Kafin a ci gaba da tafsiri, za mu ci gaba da karanta littafin Sujudul Sahawi na Fadilatu Sheikh Muhammad Salihul Uthaymin rahimahullah. Za mu tashi tambaya ta 31 insha Allahu. Amma kafin mu fara, akwai buƙatar a yi muna shiru don Allah. Na sama kawai kaɗan ƙara shi kaɗan. A yi mana shiru don Allah. Na'am. Tambaya ta 31. Ma misalu shakku fil hali saniyati fi salati? Menene misalin shakka a hali na biyu a cikin sallah? An yi magana dangane da abin da ya shahi shakka a cikin sallah, aka yi magana wasu halaye. Waɗannan halaye guda uku waɗanda mutum bai komawa don gyaran sallah akan shakka su. Sai aka yi magana dangane da shakka wadda ana komawa kanta kuma ana gyara sallah a dalilinta. To menene misalin irin wannan shakka a cikin sallah? Alhalu saniyatu, a'a, ana magana dangane da halaye guda uku waɗanda shakka a ciki ba a komawa kanta, sallah ta yi, ba a gyaran sallah a kai. Hali na farko aka ce wahami ɗaya na da ruɗu ya same ki, to babu ruwanki da ke gyaran sallah ba shi. Na biyu aka ce mafi yawan lokaci ba yadda za a yi ki yi sallah ki gama ta lahiya lau ba ki yi shakka ba, sai ke yi shakka ke rage wani abu ko ƙara wani abu, aka ce ki ƙyale magana gyara wannan sallah. Hali na uku aka ce sai da ki yi sallah lahiya lau ki sallame, sannan shakka ta same ki, anya ko sallar ga ban ƙara ba, anya ko sallar ga ban rage ba, aka ce kakki waiwayi wannan shakka. To aka yi magana ga irin waɗannan halaye, aka yi magana akan hali na farko, aka yi magana akan hali na farko, aka ce idan shakka ta rinjaya a wurinki, to sai ki aiki da abin da ya rinjaya, ƙari ko ragi. To sai aka ce alhalu saniya, hali na biyu, Allah ya tarjaha indahu ahadul amraini, ɗayan al'amurra guda biyu ba wanda ya rinjaya. Mutum ne ya yi shakka a sallarsa, bai cikin kaso uku ɗin can da an ka waɗi, yana cikin kason da sai ya gyara sallah. To amma shakka ɗin babu abin da ya rinjaya gare shi, na ya yi ƙari ko ya yi ragi. Shakkar ya yi ƙari da shakkar ya yi ragi duk ɗai, ƙaƙa zai gyara sallah? Hali na farko da muka karanta jiya ko shekaran jiya, ya yi bayani akan ɗayan halaye guda biyu ya rinjaya gare ki, cewa ƙari kin kai ba ragi ba, shi an rinjayen shakkaki, aka ce ki gina sallaki akan ke yi ƙari, ko kuma rinjayen shakkaki ke yi ragi, ba ƙari ba, shakkaki ke yi ragi, to shikenan sai ki rinjayar da shakka ta ragi, ki gina sallaki akan wannan. An gane wannan ko? To yau kuma da ƙarin da ragi babu abin da ya rinjaya, duka sun yi daidai. Kina shakka ke yi ƙari, kuma kina shakka koko dai ragi na kin yi, duka sun yi daidai. To ya za ki gyara sallah? Kun gane wannan? To shine aka ce fal ya amal bi yaqinin, sai mutum ya yi aiki da tabbas, wa huwa al-aqallu, shine karanci.
Kina shakkar raka'a uku kin yi, kuma kina shakkar raka'a biyu kin yi. To abinda a gyaran sallarki, ki ɗauka raka'a biyu kin yi don shi aƙallu. Ko ba haka ba? Fa yutimmu alaihi salatahu, sai mutum ya cika sallah ta da haka. Wa yasjudu lis-sahwi, in ki ƙare sallah sai ki yi sujada ki ta ba'adiyya, amin, ta qabliya, qabla an yusallima, tun mutum bai sallame sallah ba, summa yusallim, sannan bayan ki yi qabliya sai kuma ki sallame sallar ki, ba sai ki sake karatun tahiya ba. An gane wannan? Mace ce tana sallah sai ta yi shakka, sallar ga na yi ragi, kuma sai ta yi shakka sallar gare ta yi ƙari. To abin da ya hirin jaye gare ta ragi, to sai ta gina sallarta. A'a, abin da ya yi rinjaye gare ta da ƙarawa da ragi duk sun yi daidai, to sai ta gina sallarta akan ragi ta yi. An gane wannan ko? An gane wannan ko? Sai ta gina akan ragewa ta yi, sai ta ƙara sallarta akan ta yi ragi, ta gyara ta akan haka nan. Idan ki sallah, idan ki zo ki ƙara karatun ta haka ki sallame, sai ki sujada qabliya, sujada guda biyu, sannan ki zauna, sannan ki sallame sallarki. Wani irin misali za mu ba su a wannan wanda za ku ƙara fahimta? Misalin da za mu bayar, kina sallah mai raka'a huɗu, kina raka'a ɗaya, biyu, uku, sai da kina tsaye sai kike tunanin cewa raka'a ta uku ce nake tsaye ba ta biyu ba, don ta biyu ya kamata a ce an yi zama gare ta. To sai kika yi shakka raka'a ta uku ce kike tsaye gare ta ba ta biyu ba, kuma sai kike shakka a'a, ita dai raka'a ta biyu ɗin dai ce, yanzu in ni ƙare ta ne zan zaunawa in yi karatun tahiya. Kuma shakka ki ta kasa rinjaye, kina ganin ita dai ta biyu, kuma kina ganin ita ta uku, ke kasa rinjaye. To ga ƙa'ida sai ki ɗauka ita an raka'a ta biyu, da ki yo karatun Fatiha da sura, ki yo ruku'i, ki je ki yi sujaddai guda biyu, sai ki zauna ki yi tahiya. In ki yi tahiya sannan sai ki tashi ki kawo cikon sallarki raka'o'in da an ka biyo ki. An gane wannan? In ki gama karatun tahiya ta ƙarshe, kahin ki sallame sai ki yi sujada ƙabliya. Nan ƙabliya ake yi, sujada guda biyu, ba a maimaita karatun tahiya, sai dai ki sallame sallarki. Wannan shine gyaran sallarki. Dalilin da yasa haka, duk sadda mutum shakka ta kama shi kuma bai iya tantance ina yan rinjaya da shakka, ƙari ko ragi, abinda a hukuncinsa shi ɗauki ragi, don shi an maslaha. Da ki ɗauki ragi duk ke ɗauki tabbas, da ki ɗauki ragi duk ke ɗauki tabbas, sai ki gina sallaki akan tabbas, don tabbas tabbas ita kan raka'a biyu an yi ta. Amma shakka shakka to uku wakila an yi biyu an yi uku, ko ba haka ba? To sai a ije inda wacce shakka take, a ɗauki garanti tabbas, sai a gyara sallah da irin haka nan. Kaɗan. Tambaya ta 32. Idan aka yi karatu aka yi magana akan wannan matsala ta sujadar sahwi baki gane ba, kina iya rubutu tambaya, sai cikin tambayoyi sai mu ƙara walwale muku insha Allah. Ma misalu shakku fi raka'ati, menene misalin shakka a cikin raka'a? Hal hiya as-saniyatu aw salisatu, shin wannan raka'a ta biyu ce ko ta uku? Walam yatarajjah indahu, bai rinjaya a wurin mai sallah ba, annaha as-saniyatu, cewa raka'a ta biyu ce yake akai, aw salisatu, ko raka'a ta uku ce yake akai, fi salatil asr, a cikin sallar asar. Kamar da yau da wannan bayanin da muka yi da ka cewa mutum ne yana sallah ta la'asar, amma shakka ta same shi raka'a ta biyu ce yake ko ta uku. A cikin wannan shakkar kuma bai rinjayar da raka'a ta uku ce yake ba a cikin shakkarsa, kuma bai rinjayar da raka'a ta biyu ce yake a cikin sallarsa ba. Me misalin wannan? Jawab: Misalu zalika, misalin wannan, shakhsun yusalli al-asr, mutum ne ke sallar la'asar, fa shakka fi raka'ati, sai yayi shakka a cikin raka'a, hal hiya saniyatu aw salisatu, shin raka'a ce ta biyu ko ta uku? Walam yatarajjaha indahu, bai rinjaya a wurinsa ba, annaha saniyatu, cewa ta biyu ce, aw salisatun, ko ta uku ba. Yaya zai gyara sallah? Fa innahu yaj'alaha as-saniyata, to shi abin da a wajibi gare shi ya ɗauki wannan ita ce raka'a ta biyu ba ta uku ba. Fa ya tashahhadu, sai ya zauna ya yi tahiya, at-tashahhud al-ula, karatun tahiya na farko, wa ya'ti ba'dahu bi raka'ataini, sai ya kawo wasu raka'o'i guda biyu bayan wannan karatun tahiyar, wa yusallimu, sannan sai ya sallame sallarsa, wa yasjudu lisahwi, sannan sai ya sujadar rabkanuwa, wa yusallimu, sannan sai ya sallame sallarsa, kamar wada mun kai bayani. An gane wannan ko? Tambaya ta 33: ma dalilu ala man shakka fi raka'ati? Menene dalili ga wanda ya yi shakka a cikin raka'a? Hal hiya saniyatu aw salisatu, ta biyu ce ko ta uku, kamar tambayar farko. Fa innahu yaj'aluha as-saniya, to shi zai ɗauke ta ita raka'a ta biyu. Mutum ne yayi shakka ga raka'a, ita ce ta biyu ko ita ta uku, kuma bai iya gane shakka ta tarin jaya da cewa ita ta uku, to ya ɗauke ta ita ta biyu, sai ya gina sallah ta akan haka. Wannan bayani mun yo shi tun da mun ka zauna harkon karatu a yanzu. To amma da yake addini ba a yi da ka sai da dalili daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina dalilin da yasa idan kina sallah kika yi shakka raka'a ta uku kike ko ta biyu, kuma ke kasa rinjayar da ta uku ce, aka ce ki ɗauke ta ta biyu, to ina dalilin da zai sa a ce ki ɗauke ta ta biyu, tunda shakka ta yi kwabo da kwabo ga raka'a ta uku ko raka'a ta biyu? Dalilu zalika, dalilin wannan, ma rawahu Muslim an Abi Sa'id al-Khudri, abin da Imamu Muslim ya ruwaito daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu an. Saboda ke annabi kike bi sallallahu alaihi wasallama a ibadarki, a mu'amalarki, annabi kike bi. To tunda annabi kike bi, a kawo miki dalili daga annabi sallallahu alaihi wasallama har a wurin gyaran sallarki dole a baki hujja daga annabi. An gane ko? To ga hadisin Abu Sa'id al-Khudri nan radiyallahu an. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, lalle annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, idza shakka ahadukum fi salatihi, annabi ya ce idan ɗayan ku yayi shakka a cikin sallarsa, falam yadri kam salla, bai san nawa ya sallata ba, salasan am arba'an, raka'a uku yayi ko raka'a huɗu, yayi shakka bai gane ba, fal ya tarhi shakka, yayi watsi da shakkarsa, wal yabni alama ta yaqana, ya gina sallar ta ga abin da at tabbas. Mi at tabbas? Mutum yayi shakka raka'a uku yayi ko huɗu, an ka ce ya gina sallah ta ga abin da at tabbas. To me ya tabbas a nan? Raka'a uku. Raka'a uku ita at tabbas. Duk sadda ki shakkar raka'a uku ne ko raka'a huɗu, raka'a huɗu ita a shakka, raka'a uku ita a tabbas. Kun gane? To sai ya gina akan tabbas raka'a uku ce. Thumma yasjudu sajdataini, sa'an nan idan ya ƙare sallarsa sai ya yi sujada guda biyu, qabla an yusallima, tun gabanin bai sallame sallah ba, qabliya kenan. An gane wannan ko? Fa in kana salla khamsan, to gashi nan in raka'a biyar ce yayi, tunda yayi shakka uku yayi, uku yayi ko huɗu, aka ce ya ɗauki uku yayi. To in ya zan ashe huɗu ne yayi, yanzu ya ƙara ta biyar, shari'a ta ce shi haka nan. Kun gane? To shi kenan abin da yayi, shafa'ana lahu salatahu, sujadar da zai yi ta zama shafa'i ga sallarsa. Wa in kana sallah itimaman li arba'in, idan ko sallah ta yayi ta daidai ga raka'a huɗu, shakkan nan da yayi raka'a uku ce ko raka'a huɗu, ashe abin da a tabbas din dai raka'a uku. To in yayi wannan sujada ta rabkanuwa, ya kasance targiman lishaitan, turmuje hancin shaitan ne kenan yayi. In yayi wannan qabliya, ya turmuje hancin shaitan, don shi ya kawo mai waswasin da ya kawo masa. Ina fata an gane wannan bayani. A kuma a nan insha Allah za mu aje wannan darasin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Muna nan a cikin tafsiri a Suratul Baqara. Yau za mu tashi aya ta 140 daidai a cikin sura ta biyu a cikin Alƙur'ani mai girma. Za mu tashi am taquluna inna Ibrahim wa Isma'ila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Na'am, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi muna bayani dangane da Yahudawa da Nasara. Ya ce, Am taquluna inna Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan aw nasara. Ko kuwa kuna cewa ne lalle Annabi Ibrahim da Isma'il da Ishaqa da Yaquba da jikoki Yahudawa ne ko Kiristoci? Haka kuke faɗa? Qul antum a'lamu amillah, ku ne kuka fi sani ko kuwa Allah? Wa man azalamu mimman katama shahadatan inda Allah, wa man azalamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Wane ne yafi zalunci kamar wanda yake ɓoye shaidar da ke wurinsa daga Allah? Akwai shaida daga Allah a Taura da take gwada gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sifofinsa da Alƙur'ani, littafin ƙarshe, manzon ƙarshe. Akwai shaidar da take gwada gaskiyar siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Injila da kuma gaskiyarsa da magana akan Alƙur'ani, littafin ƙarshe. Amma kuma Yahudawa da Kiristoci sun ɓoye wannan shaida. To wane ne mafi zalunci kamar wanda ya ɓoye shaidar da ke wurinsa daga Allah? Wa mallahu bi gafilin amma ta'malun. Allah mai zan mai rafkana ba daga abin da kuke aikatawa ba. Tilka ummatun qad khalat, waccan al'umma ce ta riga ta shuɗe. Laha ma kasabat, abin da ta aikata nata ne. Walakum ma kasabtum, abin da kuka aikata naku ne. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, kun ba za a tambaye ku ba game da abin da suna kasance suna aikatawa a rayuwarsu ta gidan duniya ba, ba za a tambaye ku ba. An gane wannan ko? Waɗannan ayoyi guda biyu za ku ga kahinsu, kahin waɗannan ayoyin, Allah Ubangiji ya yi magana da sibgatallah, wa man ahsanu min Allahi sibgha. Ana magana rinin Allah, ana magana addinin Allah. Aka kuma zo da wani bayani wanda suke malaman balaga suke ce ma ittirabu intiqal, ittirabu intiqal. Akwai ittirabu intiqal, akwai ittirabu ibtal. Ana cikin magana sai a ciranta zuwa ga wata magana. Ana maganar addinin Allah, ana bayani game da shi, sai an ka ciranta kuma zuwa ga magana cewa am taquluna inna Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan aw nasara. Ko kuma kuna cewa ne Annabi Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa da Yaquba da jikokinsu Yahudawa ne su, Kiristoci ne su? Alhali dukkan waɗanga manzannin Allah da an ka jero sun yi rayuwa gidan duniya ne tun kahin Yahudanci, sun yi rayuwa gidan duniya ne tun kahin Nasaraniyanci, tun kahin Kiristanci, sun kai rayuwa a wannan gidan duniya. To haka za ku faɗa ku ce su ma Yahudawa ne? Na biyu, waɗanga annabawan da duk an ka lisafta, dukkaninsu musulunci sun kai, ba Yahudanci ba, Da an ka canza addinin da Annabi Musa ya zo da shi ba. Dukkaninsu musulunci suka yi, ba kiristanci ba, ba nasarananci, subhanallah, ba nasara ba, nasara ba addinin nasara sun kai ba wanda an ka canza addinin Annabi Isa alaihi salam a ciki ba. Musulunci sun kai dukkansu. Kuma Allah da kai ne ya hikaito muna Alƙur'ani, ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Annabi Ibrahim bai zamba Yahudi ba, bai zamba nasare ba. Walakin kana hanifan muslima, sai dai shi ya kasance hanif ne mai karkata zuwa ga gaskiya, ya karkace ma dukkan hanyar bata. Wa ma kana minal mushrikin, kuma Annabi Ibrahim bai kasance cikin waɗanda suke mushrikai ba. Kun ga Allah ya ba da shi da Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ba nasare ba ne kamar wanda suke faɗa. Kun gane ko? Wa ma unzilatit tawrat wal injil illa min ba'dihi. Annabi Ibrahim Allah bai saukar da attaura da injila ba ai sai bayan wucewa Annabi Ibrahim, sannan an kai littafin attaura, an kai littafin injila. Fa kaifa yakunu yahudiyan aw nasraniyan? Ta yaya zai zamba yahude ko ba nasare bayan shi ya gabaci Annabi Musa alaihi salam, ya gabaci Annabi Isa alaihi salam? Ba a kuma saukar da littafin attaura da injila ba sai bayan wucewarsa. Haka na Annabi Ismaila shi ma ya gabace su. Annabi Ismail ɗa ne, yana daga cikin ɗiyan Annabi Ibrahim, shine babba cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim. Ismail alaihi salam shine babban ɗa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma Annabi Ismail shine wanda Allah Ubangiji ya ce Ibrahim yanka shi, aka fanshe shi da rago. Duk da ƙaule maganganu da dama wasu sun zo suna cewa Ishaqa ne aka yi nuhin yankawa. Asalin kuma maganar ta yi ƙarfi ga Yahudawa saboda daraja ce maɗaukakiya, su kuma ba gehen Larabawa suke ba. Amma abin da ya yi inganci dai Annabi Ismail shine wanda Allah ya ba mu kissa dangane da Ibrahim zai yanka ɗansa. Shi kuma Ishaqa ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim, shi yake bi ma Ismail ga haihuwa, sai dai ba mahaihiyarsu ɗaya ba, ba mahaihiyarsu ɗaya ba, ba mahaihiyarsu ɗaya da Ismail ba. Shi ɗa na biyu ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Yaqub kuma ɗa ne ga Ishaqa. Yaqubu shi jika ne ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi ake kiran ‘'ya'yansa Banu Isra'il. Shi Yaqubu shi ne ake kiran ‘'ya'yansa Banu Isra'il. Yaqubu shi ake ce ma Isra'ilu, ana kiransa Isra'il, wato Abdullahi. Asbat kuma jikoki ake magana. Mun yi magana baya, an ce jikokin da ake magana ba jikoki na tsatson Yaƙubu ɗin ba, ba jikoki ba, a'a, ana nuhin jikoki waɗanda daga zuriyar Yaƙubu sun ka hito. Kuma dalili mai ƙarfi na gwada haka, saboda jikoki na tsatson Yaƙubu ne ake ta samun annabawa da manzanni cikinsu, ba abin nan ba, ba jikoki na tsatso ba a ce daga su Yahuza, su Yusuf, su Bilyamin, ‘'ya'yan da sun ka haihuwa a ce su ne ake magana, ba su ba ne ake magana, cikin dai zuriyar Yaƙubu ɗin ne ake magana. Ina ganin dai kun gane abin da ake son a ce. Haka nan magana cewa kanu hudan au nasara, cewa Annabi Ibrahim da Ismaila da Ishaqa da Yaquba da jikoki Yahudawa ne da Nasara, wai ana son a ce akan addinin Yahudanci suke suma, akan addinin Nasaraniyanci suke suma? Wannan haza min safahi ha'ula yahud, wannan yana daga cikin wato irin waɗanga Yahudawa, alladhina yad'una zalika, alladhina yad'una zalika, waɗanda suke da'awar haka, waɗanda suke da'awar cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ne ko Annabi Ismail ba Yahude ne. Li'anna al-asal al-yahudiyya, domin asalin addinin Yahudanci, wan nasraniyya, Da addinin Nasara hadasat ba'da ha'ula'i, sun faru ne bayan wucewa waɗanga annabawan da an lissafta. Wa kaifa yakunu ha'ula'i hudan aw nasara? Ta yaya waɗannan za a cewa Yahudawa ne ko kuma Nasara? Kaga ba zai yiwu ba. Haka ne idan muka diba za mu gani wannan aya, qul a antum a'lamu amillah, ka ce ku ne kuka fi sani ko Allah? Lafazin ku ne kuka fi sani ko Allah, za ku ga abu ne sananne, babu wanda ya yi Allah sani. La ahadun a'lamu min Allah, ba wanda ya yi Allah sani, ko akwai? Amma a nan kuma sai an ka ce a antum a'lamu amillah, ku kun ka fi sani ko Allah? To an yi musu irin wannan ƙalubale ne saboda a rusa husumar da suke yi, don a rusa husumar da suke yi. Kuma a Alƙur'ani wurare da dama Allah yana kawo irin waɗannan misalai. Akwai inda ke ce Allahu khairun.
الله خير أما تجمعون.
Ko kuma akwai kuma amma tushrikun. Allahu khairun, shin Allah shine mafi alkhairi amma ta jama'una, ko ku abinda kuke tara shi da shi a wata aya, ko kuma amma kanu yushrikuna, ko ku abinda suke yin shirka da shi shi ya zama alkhairi. Kaga duk wannan don a rusa barnar da suke kiran mutane a kanta. Amma in an ka aza a faifai, Allah ya yi kowa sani. Shi Allah shi na gani har hanji, ba ko mai gani har hanji. Allahu akbar. Allah yana gani har bangon gini, har bangon duniya, ba ko mai gani a bango, a bayan bango, ko akwai? Ashe Allah ya kowa sani subhanahu wa ta'ala. To shine aka ce wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, waye yafi zalunci kamar wanda ya ɓoye shaidar da ke wurinsa daga Allah? Daga Allah ya samu shaida a littahinsa na Injila ko a littahinsa na Attaura, amma ya ɓoye wannan shaidar, to babu ku wanda hishi zalunci, sai dai ai kama da shi. Allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummi.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة، الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Allahu akbar. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labari dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah yana ambata muna siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai su a cikin Attaura, littafin Yahudu, akwai su a cikin Injila, littafin Nasara, kamar yadda Allah ya hikaito muna a cikin Suratul A'raf, a wannan aya da Allah mai karanta muna, allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummi, waɗannan da suke bin manzo annabi al'ummi, wanda bai koyi rubutu da karatu wurin kowa ba, bai taɓa koyon rubutu ba, bai taɓa koyon karatu ga kowa ba, sallallahu alaihi wasallam, wanda kasancewarsa ummi, wanda bai san ilimi ba, ɗaukakar daraja ta gare shi sallallahu alaihi wasallama, sai da Allah ya kimsa masa ilimi ta hanyar kawo mala'ika Jibril, ta hanyar Allah ya sanar da shi abin da bai sani ba. Ke idan aka ce miki baki sani ba, baki iya karantawa ba, baki iya rubutawa ba, aibi ne gare ki. Shi ko Annabi daraja ce gare shi sallallahu alaihi wasallama, saboda a kare Wahayin da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi masa. Alladhina yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Annabin nan, manzon nan, ummiyin nan da sun ka same shi a cikin littafinsu na Attaura da littafinsu na Injila, an ba su siffofinsa, an kuma rubuta musu bayani game da shi. Kuma wannan annabin ya amuruhum bil ma'ruf, zai faɗa musu, zai ba su umarni da alheri, wa yanhahum anil munkar, annabin in ya zo zai hana su daga abin ƙi, wa yahillu lahum al tayyibat, zai halatta musu ababe masu daɗi, wa yuharrimu alaihim al khaba'ith, kuma zai haramta musu abubuwa munana mara kyawu. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa yada'u anhum israhum, zai kayar musu da nauye-nauyensu. Da a ahlul kitab idan mutum boli ya taɓa jikinsa ko najasa ta taɓa jikinsa, sai dai ya samu dutse shi ta gogewa, ya ta gogewa, sai wurin ya yi jini. Wannan an tsananta musu ko ba tsananta musu ba? Da can su ba a halatta musu su ci nama mai kitse ba, sai dai su ci wanda bai da kitse. Kun ga an tsananta musu ko ba tsananta musu ba? Da can in lokacin sallah ya yi, ba su inda adda masallaci, bai halatta su yi sallah a cikin daji ba ga hili, sai in akwai masallaci. Ko garin da babu masallaci bai halatta su yi sallah ba, sai su jira sai sun koma garin da adda masallaci su yi sallah, sai sun koma inda adda masallaci su yi sallah. An tsananta musu. Amma ku al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko inda babu masallaci an ka ce ku yi sallah a cikin kungurmin daji, a cikin garin da babu masallaci ku yi sallah, an ka sauƙaƙe muku. Sannan su an ka tsananta musu, in sun yi kwanan wata babu masallaci inda suke, to ana nan ana biye su bashin wannan sallah. Duk ranar da Allah ya mai da su inda adda masallaci, sai sun ranka sallar nan ta wata. Kun ga ashe waya da'u anhum israhum, ya kayan musu da abubuwa masu nawaye nawaye gare su. In ya zo sallallahu alaihi wasallama, yana zakkuwa sai duk aka kayar da waɗannan abubuwa, aka ce duk an ɗauke, an ɗauke. Wal aghlal allati kanat alaihim, da kuma maruruwa ƙuƙummai da suka kasance a kansu, an samu su da baibayi, an samu su da baibayi, da an motsa nan sai a ce a'a, ga wanda littafin ya hudi, dole a dawo a bi wannan. Misali, su bai halatta su yi sallah da taimama, an yi musu da baibayi, sai sun yi arwalla. Uzurin hana arwalla ya same ki, to shikenan an bi ki bashin sallah, sai sadda uzurin ya gushe sannan kika yi arwalla, sannan zaki yin sallah. Mu ko maha aka ce a wannan uzuri bai hana sallah, wannan uzuri amma ba na haila ba, amma ba hana haila ba, ku gane shi uzurin haila yana hana sallah, kun gane? A ana nufin uzuri na rashin lahiya ba ya taɓa ruwa, uzuri na babu ruwa da za a yi arwalla, uzuri na janaba ta same ki babu ruwan da zaki wankan janaba, sallah ba ta wucewa, uzuri na haila ta ɗauke tabbat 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 tabbas an ga tsalki ba ruwan da za a wanka, ko ga ruwa in an ka ce a tsaya wanka alfijir zai hito, amin rana za ta hito, rana za ta hito, to a daina maganar wanka, a hanzarta a yi taimama a bayar da sallar subahin, sannan maganar wanka ta taho. Wannan duka musulunci ya zo da wannan. Allah yana hikaito wannan bayani, yana faɗa ma bani Isra'ila da su Nasara irin wannan matsayi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda da ya bayyana duk aka samu wannan rahama daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce, fallazina amanu bihi, lalle waɗanda suka yi imani da wannan manzo sallallahu alaihi wasallam, wa azzaruhu wa nasaruhu, suka girmama shi, suka taimake shi, wattaba'un Nura alladhi unzila ma'ahu, kuma suka bi hasken da aka saukar tare da shi na Alqur'ani, suka bi shi, ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu samun babban rabo a gurin Allah. Kun ga a wannan aya da ke Suratul A'raf, Allah ya gwada mana a littafin Attaura akwai siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin abubuwan da in ya zo zai bayyanar na addini na sassauci sama ga yadda su bani Isra'ila Allah ya ɗora musu. An gane wannan ko? Don haka in suna tunanin su ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin su ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne ko ba Nasare ko abin nan da shauransu, to ba gaskiya ba ne. Annabi Ibrahim ya gabaci Yahudanci, Ya gabaci nasaranci. Sallama fi taurati wal injili, waɗanda siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne a cikin Attaura da Injila. Ma'luma li bani Isra'il, waɗannan siffofi sanannu ne ga wajen bani Isra'ila. Har yanzu a cikin Bible akwai siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama, caccanzawa na sun ka ɗora yi. Kun gane? Har sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai shi a cikin Bible. Kun gane ko? Ahmad, sunan Ahmad ya shigo a cikin Bible. Till a comforter comes. If he comes, he tell you things that I cannot tell you. Suna da wannan, suka caccanza abubuwa suka shigar da su. Annabi Isa alaihi salam ya faɗa, ya ce sai in shi wannan comforter, comforter wannan shine Ahmad ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ya zo zai faɗa muku abubuwan da ni ban faɗa muku ba na addini. Kuma gashi ya zo ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, kamar da mun kai bayani yanzu nan. Haka nan wala ahadun azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, ba wanda ya kowa zalunci kamar wanda ya ɓoye shaidar da ke wurinsa daga Allah. Ga shaida a littafin Allah da sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙuru-ƙuru sun gani, amma sun ce ba shi ba ne, ba shi ba ne, saboda bai hito cikin kabilarsu ba. Allah ya tsare mu. To wannan shine. Haka ne idan muka diba wa mallahu bi gafilin amma ta'malun, Allah bai zama mai rafkana game da abin da wato kuke aikatawa ba. Wato ana nuhin Allah bai gafala ba amma ya amalu ha'ula'i, Allah bai gafala daga abin da waɗanga mutane suke aikatawa ba, yana sane da su. Bal huwa jalla wa ala alimun bihi, a'a, ai Allah mai girma ɗaukaka ya san da duk abin da suke yi. Wa sawfa yuhasibuhum alaihi, kuma da sannu Allah zai yi musu bincike game da wannan abin da suka yi a ranar gobe alkiyama, za a yi musu hisabinsa. Daga cikin fa'ida da muka samu a waɗannan ayoyin da muka karanta, ibdalu da'awa ha'ula il yahudu wan nasara, ɓata wannan da'awa ta Yahudu da Nasara na cewa Annabi Ibrahim da Isma'ila da Ishaq da Yaqub da Asbat Yahudawa ne ko Kiristoci. Kun gane? Haka nan wannan da'awa ta cewa Ibrahim ba Yahudi ne, Isma'ila ba Yahudi ne, ƙarya ce. Abin da ya kamata wasfi ga Annabi Ibrahim musulunci, wasfi ga Annabi Ismail musulunci, wasfi ga Annabi Ishaqa musulunci, wasfi ga Annabi Yaqub musulunci, wasfi ga jikoki musulunci. Muna da ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani da suke shaidar a musulunci shine wasfin waɗanga annabawan. Muna da su da yawa. Daga ciki muna da wasfin da aka samu tun daga Nuhu alaihi salam, wa umirtu an akuna minal muslimin. Annabi Nuhu alaihi salam ya ce kuma an umurce ni in kasance cikin musulmi. Haka nan muna da Yaqubu alaihi salam, wanda mun yi tafsirin wannan aya, ya bani ya inna Allah hastafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimina ko muslimun, illa wa antum muslimun, wato kar ku mutu face kuna musulmi. Annabi Yaqubu ya faɗa, iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimuna. Kun ga mu musulunci an ka hodi akan su. Muna da bayanin da aka yi dangane da annabi in kuntum fi raibin menene ga hinan, in kuntum amantum billahi Yunus, karanta mana muji.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Wa qala Musa, yawwa, Annabi Musa alaihi salam sai ya ce, ya qaumi, ya ku mutane, in kuntum amantum billahi, in kun kasance kun yi imani da Allah, fa alaihi tawakkalu, sai ku dogara ga Allah, in kuntum muslimina, in kun kasance musulmi. Annabi Musa shine a manzon bani Isra'ila mafi ɗaukakar manzannin Allah a cikin al'umma bani Isra'ila. Dukkan manzannin Allah a cikin bani Isra'ila Annabi Musa shine saman su. To gashi ya ina maganar musulunci, musulunci, musulunci. Ko Annabi Isa alaihi salam shi ma ya magana da irin wannan, amanna billahi akan hawariyun.
Wa annana muslimuna, kuma lalle mu musulmi ne. Hawariyuna duk sun yi magana zamanin Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka magana musulunci shine wasfin da za a ba waɗannan manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin fa'idar da za mu ce kuma mun ƙara samu a cikin wannan aya shine izamu kitamul ilm, girman ɓoye ilimi laihi ne babba. Jama'a, ɓoye ilimi laihi ne babba. Idan an san ilimi, wajibi ne a bayyanar da ilimi. Ke fahimci ilimi, to ki bayyanar da shi. Bayyanarwa ɗin nan ibada ce, rashin bayyanarwa ɗin nan laihi ne. Da yawan ku, ku mata ga kunan, kina ganin wani abu na kuskure ga mace ‘yar uwarki, amma ba ki iya bayyana mata ilimi wai kar ta ga laihinki. A'a, ana son a bayyanar da gaskiya da harshe mai kyau ta hanyar ki keɓance ‘yar uwarki, wance da Allah ta so mu yi magana, ina son ganin ki, sai ki keɓe ta, sai ki ce abu kaza da kike yi ɗin nan ya saba makarantar addini, don Allah ki haƙuri, shi da ya kamata in faɗa miki gaskiya, ki bayyan haka nan, musulunci bai son haka. Ba ruwanki, in ta iya ta gwaci ne ki, ta yi taɓi ta ce, to Modibbo, a gaishe ki na Asama'u ta Ɗan Fodiyo, sarkin bin addini. A ina ruwanki akan wannan? Yana yaki samu rahamar Ubangiji, ke baki sani ba. Iyaka ke isa da saƙon Allah. Laihi ne babba ɓoye ilimi. Lalle Allah ya ce, wa man azalamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Wane ne mafi zalunci? Babu wanda yi shi zalunci, sai dai a yi kama da shi, wanda ya ɓoye shaidar da ke wurinsa daga Allah. Yahudawa sun ɓoye shaidar Annabi sallallahu alaihi sallama, Kiristoci ma sun ɓoye shaidar da sun ka sani game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kowane mutum da yake ɓoye ilimi, to ya ɓoye shaidar da ke wurinsa a wurin Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda yake ɓoye ilimi ya ɓoye shaidar da take wurinsa a wurin Allah. Shaidar da take a kansa a wurin Allah ya ɓoye ta. Shi yasa kuke ganin muna karantar da ku, duk inda mun ka je ga gaba wadda ta saba ma abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mu tsaya mu yi muku bayani. Yanzu a fiqihun mu na Malikiya, wanda ba mu da wani fiqihu in ba shi ba, shine fiqihun da muka aiki da shi, amma ba za mu bi shi ido ruhe ba kamar yadda wasu masu da wasu ahli sunna ne, amma sun ka bi fiqihun Malikiya ido ruhe. Wallahi mu ba za mu yi haka ba, don ɓoye ilimi ne. Mun karanta a fiqihun Malikiya, duk wanda ya zo buɗin baki akwai addu'a da yake rerawa a fiqihun Malikiya. A ƙanama ake cewa hana haramanci ta: Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Haka ake faɗa, haka ake koya muku. Sai muka samu wannan hadisi ƙarya ce, bata inganta daga manzon Allah ba. Hadisin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, in za kika zo buɗin baki, kika fara cin abin buɗin baki, za ki yin addu'a, sai ki ce zahaba zama'u wa talla'atil uruq wa thabatal ajru insha Allah. Zahaba zama'u, kishi mai tsanani ya gushe, yanzu ya tahi. Wa talla'atil uruq, jiyoji sun bubbuɗe, ruwan kunu sun ratsa su. Wa thabatal ajru insha Allah, kuma lada ta tabbata in Allah ya so. Ba alfahari ne kike yi ba, ba alfahari ne kike yi ba, lada ta tabbata insha Allah. Wannan shi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya zo buɗin baki ya karanta. To duk wanda ya ɓoye wannan ilimin bayan ya san shi, Allah zai kama shi da laihin wanda ya ɓoye a wannan shaida ɗin, wanda ya ɓoye shaida. Babban laihi ne. An gane wannan? Mun gano abin da fiƙihu Malikiya ya koya muku, in ke hito daga makewayi, addu'ar da kuke yi, hadisin bai inganta daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ga nan cikin littafin fiqihu. Menene ma ake cewa? Alhamdulillah alladhi azaba anni adha wa afani. Ko ba haka ba? Duk shi kun ka sani. Ashe ba Annabi ya karantar da wannan ba sallallahu alaihi wasallama, wani dai ne ya rubuta an ka jingina ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai muka gano abin da ya inganta shine hadisin na Aisha radiyallahu anha.
Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya hito daga makewayi zai ce gufuranak, gufuranaka, shikenan gufuranaka, gafartawa ka ya Allah, gufuranaka. Wanda ya ƙi faɗa ma mutane irin wannan ya san wannan ya ɓoye ilimi. Masu da'awar ahli sunna ne suka ɓoye irin wannan, suna ta'aza mutane ga ɓata ga ɓanna. Wallahi sai Allah ya kama su da babban laihi na kitmanul ilm, sun ɓoye ilimi. An gane wannan ko? Shi yasa kuke ganin in muna karanta sheku da muka kai ga ilimin da duk mun ka sani na gaskiya da gaskiya sai mun dire. Wallahi ba mu yaudara ku, ba mu yaudara kanmu, insha Allah sai mu haɗa muku gaskiyar da Allah ya kawo annabi da ita. Kowa yi kuskure ba mijin kunyar mu ce yayi kuskure, mu ma in mun yi kuskure za mu dawo akan kuskuren da muke akai. An gane wannan ko? Abubuwa na nan da yawa waɗanda in za a yi ta buga misalin su. Da a fiqhun malikiya abin da ake karantar da ku, duk wadda adda jinin haila ba ta shiga masallaci. Shi yasa kuke ta damu mu da tambayoyi, mai haila na shiga masallaci, mai haila na ɗaukar Ƙur'ani. A'a, bincike na ƙwaƙwaf ya gano kuskure ne a ce mai haila ka ta ɗauki Ƙur'ani. Kuskure ne a ce ka ta shiga masallaci. Duk lalura shiga masallaci ta sami mai haila ta shiga, duk lalura ɗaukar Ƙur'ani ta samu mai haila ta ɗauka. Haka karatun yake a inganci. Wallahi ba za mu yaudare ku ba sai mun ga muku gaskiyar da Allah ya kawo annabi da ita. Wannan shine sunna. Wanda ka ganin shi ahli sunna ne amma ya makalkale bai rairaye mi a gaskiya mi a ɓata, bai tantance shiriya da ɓata, wallahi ya shiga uku, ya ɓoye ilimi. Domin baya halatta ka ce annabi ya ce, ba ka da tabbas abin ya inganta daga annabi. Annabi ya ce man kazzaba alayya falyatabawa maqadahu minan nar. Duk wanda ya zuƙa mini ƙarya ya zaɓi wurin zamansa a cikin wuta. Kina son ki zuƙa ma annabi ƙarya? In ba ki so, ko gaya miki magana ya ce annabi ya ce, sai ki ce a ina hadisin yake, me ingancinsa? In ya yi hurhura ko kamar auduga, kar ki ji nauyi, ki ce Allah gafarta malam, to wanga hadisi a wani littafi yake kuma me ingancinsa, ya inganta ko bai inganta ba? In ke ya ce to ke ma yar sunna ce, sai ki ce eh, mu annabi muke bi sallallahu alaihi wasallam, annabi muke bi, sai abin da ya inganta. Duk wanda kun je yana faɗi, yana faɗa muku annabi ya ce, annabi ya ce, bai faɗin hadisin ya inganta ko bai inganta ba, yana jan mutane ga ɓanna ne, kuma ya lahi yake aikatawa. Allah ya kare mu. Daga cikin fa'idar da mun ka samu, za mu gani cewa Allah maɗaukin sarki da ya magana wa man azalmu mimman katama shahadatan indahu min Allah, babu wanda ya hi shi zalunci sai dai ai kama da shi. Domin a wurare da dama Qur'ani Allah yana cewa wa man azalmu, wa man azalmu, wurare da yawa da akan abubuwa da daban-daban. To in an ka tashi jam'i a ka'ida ta tafsiri sai a ce babu wanda ya hi zalunci sai dai ai kama da shi. Yanzu in ana neman azzalumi, ana neman azzaluma, ita ce wadda ta san gaskiyar da Allah ya aiko annabi ta ɓoye ta ƙi haɗi wai don a sota, don a yarda da ita. A kashe ki mana, a ɗauki rayuwarki yanzu. Akwai wanda ya halicce ki? Akwai wanda zai sake cikin rahama? Ba Allah ba? To ina kika jin tsoron wani akan Allah? Ki isa da saƙon Allah, a aika ki lahira yanzu yanzu. An gane abin da ka nufi? Saboda haka in ki ƙi bayyana da gaskiya kuma ke san gaskiya, ke azzaluma ce, ba wanda ya hiki zalunci sai dai ai kunnen doki da ke. La haula wala quwwata illa billah. Haka nan malamin da ya san gaskiya ƙi hitowa ya huɗu gaskiya azzalumi ne, ba wanda ya hishi zalunci sai dai ai kunnen doke shi da shi a cikin harkar zalunci. An fahimci wannan ko? Allah ya kare mu. A cikin nan za mu karanta wasu fa'idodi da Farfesa Rijiyar Lemu hafizahullah ya kawo a wannan gaba. Malam ya yi magana ya ce daga cikin fa'idodin da za a samu a waɗannan ayoyi, maɓarnata ba za su gushe ba suna kira zuwa ga ɓarnarsu. Yanzu duk magana gada nika faɗi a nan, wanzu wani da ya ji tare ne zai ɓaci. Ya za a ce sa abin da ya inganta ga annabi za a yi addini da shi? Ga hujjan suna sukar fiqihu, ba Hausa littawan fiqihu, mu ka san littawan fiqihu don mu ka karantar da su, ko nan makarantar da littawan fiqihu muke karantarwa. Amma in mun ka kai ga gabar da gyara sai mu haɗi in mun gane gyaran ne. Ko littattafan ahlus sunna ɗin waɗanda aka jin sun sha madara, in aka kai ga inda adda gyara a ce a'a to nan malam ya gwabce ga abin da addade, wajibi ne a irin wannan. Amma maɓarnata suna nan suna yaya taɓannarsu. Na biyu, addinin musulunci daidai yake da addinin annabawa da suka gabace sa, ɗaya ne ta fuskar kaɗai ta Allah da bauta. Kenan addinin annabawa na tauhidi aƙidar su guda ce, kowa yana kira a zo a kaɗai ta Allah da bauta.
Kowa yana kira a zo a yi bautan nan ta hannun wannan manzo. Mu ma ga munan muna kira a zo a yi bauta ga Allah ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ta hannun kowa ba. Kowa ya zo shi bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kowa ya tallata hajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga ta nan muna tallatawa, kuma kowane malami wajibi ne ita yake tallatawa. Kaka tallata hajar kowa sai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In za ka tallatawa, ka rusa hajar kowa, ka ce haja ta ba ta da kyau, hajar manzon Allah ita ta ƙwarai sallallahu alaihi wasallama. Haka kuke yi wurin kasuwanci ba? ‘Yan kasuwa suna haka nan. Sai wani ya ce, kaiwa ne kakka sai kayan wancan, kaya ne ba su da kyau, taho waɗanga su an na ƙwarai. Sai ce wane ya haka mai haka, to wallahi kayan ka dai ba na ƙwarai ba na, kuma na ƙwarai ce ya kaso, to ka sai waɗanga. To sai in haka zaki ka ce, a to wallahi kake bi kowace ɗariƙa, to ki bi hanyar manzon Allah, wallahi ita dai hanyar ƙwarai, waccan gurɓatatta ta, wallahi kake bi bid'a, wallahi dawo ki bi sunna, wallahi ita sunna ita hanyar ƙwarai. Wannan yayi daidai ko kuwa? Na uku, wato na uku, duk wanda yake riƙe da Allah, duk wanda ya riƙe Allah ya dogara da shi, to Allah zai kare shi daga sharrin duk wani mai sharri. Wadda duk ta riƙe Allah, ta tsaya ga Allah, Allah ya ishe ta, zai kare ta. Amma wata zarce, a to ai mun ga ana kashe manyan malamai da muka ganin sun riƙe Allah. Eh, ƙwarai da gaske, Allah ya ishi ya kare su sharrin su, sai ya karɓi abin ne ta yasa cikin nema insha Allah. Annabawan Allah ma an kashe da manzanni. Eh, sai Allah ya karɓi abin ne ta yasa cikin rahama. Ke ma ba mamaki a kashe ki din don ki je cikin rahama din. Don haka mutuwa ba illa ba ce, abin da illa mutum ya ce jahannama. Allah ya tsare mu da jahannama. A to mallam, in mutum ya san zai samu rahama Ubangiji, mi mutum kai cikin gidan duniya, gidan bakin ciki, kullun daga a mutu an lalace. Jiya jiya kuna jin ta'addancin da ake yi nan wajen raba, da rana tsaka a shiga ana kashe mutane, ana kore shanu, ana ta jiya jiya. Ka ji kuma wancan wuri ga azumi ga bakin mutane malam, suna neman abin da sun kai buɗin baki, wasu suna kashe su, suna ƙwace musu dukiya. Wannan gidan duniya ba gidan bakin ciki ba ne? Ubangiji Allah ka isan muna, ka kawo mana ɗauki. Allah ka yaye muna irin waɗanga musibu da bala'o'in. Haka nan zaki gani cewa daga cikin bayan da an ka samu, ɓoye gaskiya bayan mutum ya santa ba ƙaramin laifi ba ne a wurin Allah. Duk wanda ya san gaskiya ɓoye gaskiya babban laifi ne. Balle abu ya faru, ke san abin da a gaskiya, sai ki ɓoye don kina son wata, ki ƙi faɗin gaskiya. Akwai wadda har gaban alƙali aka kiranta ta ba da shaida, ta san gaskiya, ta sani, ta sani, ta ce a ni kan ban sani ba, wai ta kai a galahinta. Babban laifi ne kin kai. In ke san gaskiya, ki faɗi gaskiyar abin da kin ka sani. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komi ta ka ja maka kabiya, ko ba gaskiya ba? Amma ki yi ƙarya, Allah na kallon ki. Allah shi kare mu. Na biyar, addinin Yahudanci da Kiristanci suna ƙunshe da shirka, don haka ba za su taɓa zama addinin Annabi Ibrahim ba, shugaban masu tauhidi na gaskiya da gaskiya. Saboda haka an garwaye wannan addini, ba za a jingina shi ga su Ibrahim alayhi salam ba. Hakanan ayyukan ma'abuta littafi na addinin su ba za su taɓa haɗuwa da irin na musulmi ba, ballantana ma har a yi su tare. Shi yasa Allah ya ce ayyukan muna gare mu, kuma ayyukan kuna gare ku. Ko ba haka ba? Lana a'maluna wa lakum a'malukum. Ayyukan muna gare mu na musulunci da annabi ya zo muna da shi, ayyukan kuna gare ku na lalata addinanku. Shikenan, kowa in ya je zai haɗu da Allah. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, yana da kyau mutane su kama jikinsu game da bin karantawar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al'amarin addini ba abin wasa ba ne, ba kuma ra'ayi ba ne, a'a, wahayi ne daga Allah. Wahayin kuma da ya zo daga Allah ya aiko mafificin halittarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da saƙon yadda yake son a yi wannan addini. Allah ka ba mu ikon bin karantarwa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To mutai Allah ce sai ya ƙulu sufaha.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Sai Ubangiji ya ci gaba da bayani yana cewa sai ya ƙulu sufaha'u minan nas, da sannu wawaye daga cikin mutane za su ɗora cewa ma wallahu an ƙibla, me ya juyar da su daga alƙiblar su wadda suke akanta? Eh? Qul lillahi al-mashriq wal maghrib, ka ce gabas da yamma don na Allah ne. Ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim, yana shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya. Wannan aya tana magana da wani abu da zai faru tun bai faru ba. Don kalmar sai ya ƙulu, za su faɗa, kun ga ashe ba su riga sun ka faɗa ba, nan gaba za su faɗi. Allah ya yi wahayi ya ce kun ga Yahudawa ga da Nasara ɗin ga da mushrikai za su faɗa, akwai wani abu da zai faru, mu juyar da alƙiblar ku daga masallacin Ƙudus ku koma kuna kallon masallacin Ka'aba, kuna kallon Ka'aba. Za su faɗa. Ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Eh, me ne wannan abun da zai sa su juya daga alƙiblar su da suke akanta su dawo ga wata kuma? Qul lillahi al-mashriq wal maghrib, ka ce gabar da yamma ta Allah ce. Saboda haka Allah shi adda gabas, shi adda yamma. Ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim, yana shirye da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah ka shirye da mu ga hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya ita ce hanyar da ake bin Allah ta hannun manzon Allah. Kun gani ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya zo da juya alƙibla daga masallacin Baitul Maqdisi zuwa Ka'aba. Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
To shine bayan wannan aya da muke tafsiri a kanta, sai ita ma wannan aya da Allah mai karanta nan gaba kaɗan za mu isa gare ta insha Allah. Sai Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama, haƙiƙa mun ga kana jujjuya ganinka zuwa sama, kana neman wahayi ya zo don a mai da kai ga alƙiblar kakanka Ibrahim alaihi salam. Falan walliyannaka qiblatan tardaha, to za mu juyar da kai zuwa ga alƙiblar da za ka yadda da ita, kai yadda da ita, ita ce Ka'aba din. Don haka a duk inda kake fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, an yi wahayi. Duk inda kake ka juyar da huskarka kana kallon shatr al-masjidil haram, jihar da masallaci mai alhurma yake inda Ka'aba take. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya juya dai yana cikin masalla, sai ya juya a kuma ana kallon masallaci na Makka inda Ka'aba take, aka daina kallon masallacin Qudus. Kun san na taɓa gaya muku sadda Annabi na Makka kayan hijira ya je Madina sallallahu alaihi wasallama, idan zai yi sallah masallacin Qudus an ka ce ya kalla. Makka tana kudu, Qudus tana arewa. Saboda haka nan Makka sai ya sa ɗakin Ka'aba gaba gare shi, ya komo daga kudu ya kallo arewa. Ga ɗakin Ka'aba nan inda masallaci yake, sai ya haɗa da masallaci inda Ka'aba take, sai ya kalli Qudus. Da haka da ya yi hijira je Madina, Madina kuma tana arewa ga Makka. Arewa sai shi ƙara kallon arewa, kenan ya ba Ka'aba baya, sai ya yi tsaye in Madina tana nan, to in zai sallah sai ya kalli can, ya ba ɗakin Ka'aba baya kenan. Sallallahu alaihi wa sallama sai yana ta kallon sama, yana ta son a juyo da shi zuwa ga alƙiblar kakansa Ibrahim. Sai Allah ce to fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, ka juya kana kallon inda masallaci mai alharma yake na Makka. Sai ya juyo daga can ya komo yana kallon kudu, yana kallon kudu. Duk wanda ta je Madina in za ta yi sallah kudu za ta kallo, saboda Makka tana kudu ga Madina. Sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya juyo yana yin wannan. Fa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu, duk inda kuke in za ku sallah ku kalli inda masallaci mai alharma yake na Makka. Duk mun yi wannan bayani. To kun ga wannan aya da muka tafsirinta, sai gashi Allah Ubangiji subhanahu yana mana bayani, sai ya qulu sufaha minan nas ma wallahu am qiblatihim allati kanu alaiha.
Qulillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana shirye da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya ita ce bin karantawar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya zo da karantawar a dibi masallacin Qudus ayi sallah, ko ba shi ya zo da shi ba? Shi ya zo da shi. Kuma shi ya zo da karantawar a juya a koma ana kallon Ka'aba. Shikenan, wanda Allah ya shirya shi sai ya bi karantawar Annabi ya dawo ya bi inda Ka'aba take. Kun gane wannan? Saboda haka wanda Allah ya so shi da shiriya shine Allah zai kimsa masa bin shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, ka sa muna bin shiriyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gashi suna gwada lokaci, kuma ina ganin anan ya kamata mu takaita. Inda ƙarin bayani in mun dawo sati mai zuwa sai mu ɗora, in kuma za mu ci gaba da aya ta gaba sai mu ci gaba gobe kai. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.